Sojoji da 'yan jarida sun gudu neman wurin ɓuya bayan da wani bam ya tashi a Novoluganske, wani ƙaramin garin Ukraine da ke kusa da kan iyaka da Rasha. A cikin 'yan kwanakin nan, jami'an Ukraine sun ce tashe-tashen hankali a wasu sassan ƙasar kusa da iyaka tsakanin yankunan da gwamnati ke iko da su da kuma waɗanda ke hannun 'yan tawaye da ke samun goyon bayan Rasha ya ƙaru matuƙa. Rasha da Ukraine suna zargin juna da yin watsi da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta ta ƙasa da ƙasa. A cikin sa'o'i 24 da suka wuce a wannan yanki, babu wata runduna ta sojojinmu da aka kai mata hari. A ranar Litinin, Rasha ta sake nanata buƙatarta ta hana Ukraine shiga ƙungiyar tsaro ta NATO a matsayin sharaɗi na samun zaman lafiya. Idan Rasha ta fuskanci haɗarin Ukraine a matsayin mamba ta ƙungiyar tsaro ta NATO, barazanar da ƙasarmu ke fuskanta za ta ƙaru sosai. Domin kuwa tanadi na biyar na yarjejeniyar tsaro ta NATO ya ce dukkan ƙasashen ƙungiyar su goyi bayan kowace mamba daga cikinsu idan wata ƙasa ta kai mata hari. Yayin da shugabannin ƙasashen duniya ke ci gaba da cewa akwai yiwuwar samun mafita ta hanyar diflomasiyya, a makonnin baya-bayan nan ƙoƙarin da ake na warware rikicin ya ci tura. An ƙauracewa gine-gine da sana'o'i da yawa a Novoluganske tsawon shekaru, kuma ga waɗanda suka rage sun yi ta fama da tashin hankali daga lokaci zuwa lokaci. Shugabannin sojojin Ukraine sun ce keta yarjejeniyar tsagaita wuta ya ƙaru matuƙa a 'yan kwanakin nan. An saɓa yarjejeniyar sau 98 a ranar 19 ga wannan wata na Fabrairu. Galibin mutane a ƙasar suna fargaba a game da abin da zai faru a kwanaki ko kuma makonni masu zuwa. A nan a cikin wannan ƙaramin gari mai tazarar kilomita 5 daga kan iyaka da Rasha, mun ji ra'ayoyi mabambanta a game da wannan rikici. Tun daga 2014 kasuwanci da tafiye-tafiye suna da wahala sosai, wanda hakan ya sa kasuwancin ya ragu da kusan kashi 50 cikin 100. Lokacin da mutane suka zo daga Rasha, duk shagunguna suna hada-hada sosai. Yanzu abin ya ragu matuƙa. Har ila yau mutane da yawa suna da dangi a Rasha da ba za su iya ziyarta ba. Abin baƙin ciki ne. A wannan tashar jirgin ƙasa, a baya ana samun jiragen fasinja 30 a rana da ke kaiwa da komowa zuwa Rasha. Yanzu jirage masu ɗaukar kaya ne kawai ke tsallaka iyaka. Mazauna yankin sun ce iyalai a wannan gari su ma suna samun rarrabuwar kawuna tsakanin magoya bayan Rasha da kuma masu goyon bayan Ukraine. Sai dai yankin da ke dab da fadawa cikin yaƙi, da dama suna gani suna buƙatar samun zaman lafiya da kuma tsaro.